يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي. يا مسلما أهوى.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya batar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa jagoranmu, shugabanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Cikin wannan shiri namu na Garaɓasa 135 na tattara ayyukan lada waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisai ko suka zo a cikin ayoyin Alkur'ani, mun tsaya a na 50, inda muka yi magana akan ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya. Na 51, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an durmuza hancinsa, an durmuza hancinsa, an durmuza hancinsa. Aka ce, wane ne ya Rasulallah? Ya ce, wanda ya riski iyayensa guda biyu lokacin sun tsufa, ko ɗaya daga cikinsu, amma kuma bai yi musu biyayyar da ya shiga aljanna saboda haka ba. Haka duk wanda ya samu iyayensa sun tsufa, to ya samu hanyar samun lada, ya yi ƙoƙarin kyautata musu, zai samu tsira duniya da lahira. Shi ma wata garaɓasa ce. Garaɓasa ta 52, biyayyar da mace za ta yi wa mijinta, shi ma hanya ne na tara lada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar a kan lokaci, ta yi azumin watan Ramadana, ta kiyaye farjinta, ta yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljanna ta ƙofar da ta ga dama daga cikin ƙofofin aljanna guda takwas. Na 53, tara kuɗi ta hanyoyin halal da kuma aikin hannu. Mutum ya zama yana kasuwanci na halal kuma yana da sana'a, shi ma akwai garaɓasa a cikin haka. An tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani tattali ne ya fi tsarki, ya fi tsafta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutum ya yi aiki da hannunsa da kuma dukkan kasuwanci wanda aka yi shi akan tsarin shari'a, to wannan mutum in ya ci, ya ci halal. Garaɓasa ta 54, ciyar da iyali. Mutum ya ci da iyalinsa, ya ci da matarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mutum ya ciyar da iyalansa yana mai neman lada, dukkan loma guda ɗaya da matarsa ta zai samu sadaka. Al-Imam Bukhari da Al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Na 55, ciyar da mata waɗanda suke zawarawa da kuma talakawa waɗanda ba su da hali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mai kula da mata marasa aure da waɗanda aurensu ya rasu da waɗanda mazansu suka rasu suka basu da kuma talakawa, kamar mai yin jihadi ne a tafarkin Allah. Ina ma zato ya ce kamar mai tsayuwar dare ne wanda baya yankewa, kamar mai azumi ne wanda baya shan ruwa. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 56, kula da maraya da kuma taimaka masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, da ni da mai kula da maraya haka za mu kasance a gidan aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga 'yan yatsunsa guda biyu na tsakiya da kuma hannun da ake tahiya da shi, ya ce haka za mu kasance a aljanna da duk wanda yake taimakawa marayu. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 57, nuna tausayi da nuna alhini ga duk mutumin da ya samu kansa a cikin hali na rashin iyaye. Ka tattaro shi ka haɗa shi cikin iyalanka, ko ka dinga taimaka masa da kuɗin makaranta ko abinci ko sutura bayan wancan gudunmawa da kake bashi ta musamman. Wani mutum ya kawo wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙara cewa zuciyarsa ta bushe, wani aiki zai wanda zai raya zuciyarsa? Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, kana son zuciyarka ta yi laushi, sannan kuma kana so bukatunka su biya? Yace eh. Ce to ka shafi kan maraya ko.
Kuma ka ciyar da shi daga abincinka, zuciyarka za ta yi laushi ko bukatunka za su dinga biya. Garaɓasa ta 58, biyan bukatun mutane. Mutum ya zo da buƙata, ka tsaya wajen ganin sai bukatarsa ta biya, to kai ma ka shiga cikin wannan garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in tashi in yi tafiya tare da ɗan uwana wajen in ga sai bukatarsa ta biya, shi ya fi min alheri da na shiga masallaci na na itikafi na wata 2. Ka tsaya tsayin daka ka ga buƙatar wani mai buƙata, ka shige masa gaba, ka masa hanya, buƙatarsa ta biya, ya fi ka itikafi na tsawon wata 2 a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Garaɓasa ta 59, ziyarar 'yan uwanka saboda Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, manzon Allah yana aljanna, as-siddiqu yana aljanna, da mutumin da ya ziyarci ɗan uwansa yana can nesa, ka ziyarce shi ba don ka kai ko ka karɓo ba, kawai saboda Allah, to shi ma wannan ya tabbata a cikin aljanna. Garaɓasa ta 60, ziyarar mara lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya tafi ziyarar mara lafiya ba zai gushe ba a tafarkin aljanna har sai wato ya je ya dawo. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Na 61, sada zumunta, ko da 'yan uwanka ba sa zuwa, kai ka dinga zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, zumunta tana rataye a jikin al'arshi, tana cewa wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi, wanda yanke min Allah ka yanke masa. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 62, shigar da farin ciki a bisa musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya gamu da ɗan uwansa ya zo masa da abin da zai faranta masa rai, shi ma Allah zai faranta masa rai ranar alkiyama. Ka zo wa ɗan uwanka da bishara ko da farin ciki ko da kyauta ko da alkhairi ko da wata kalma mai daɗi, yadda ya ji daɗi ya farin ciki ya saki fuska ya murna ya ji daɗi, to Allah zai faranta maka kai ma duniya da lahira. Garaɓasa na 63, sauƙaƙawa wanda yake cikin ƙunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sauƙaƙawa wanda yake cikin ƙunci, shi ma Allah zai sauƙaƙa masa a duniya da lahira. Bashi ake bin sa, kace in gwaje ka biya, ko kai kake bin sa ka sassauta masa, to ka shiga cikin wannan hadisi. Al-Imam Muslim ya rawaito shi. Garaɓasa ta 64, sauƙaƙawa bayi da masu hidima da masu aikin gida yawan aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya sauƙaƙa wa ma'aikacinsa aiki, wato aiki ya masa yawa, kace je ka huta, ko tsaya haka, ko rage yawan aikin, ko ka je na baka hutu kwana 2, ko abin da ya kama da irin wannan, wanda zai ji daɗi a ransa cewa lalle aikin da yake ana tausaya masa, ba a kyararsa, ba a masa faɗa, ba a takura masa da tsananta masa hayyaji cikin wahala ko kunci, to wanda yake wannan shi ma ya samu wannan garaɓasa. Sannan na 65, tausasawa masu rauni da kuma nuna jin kai a gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, masu jin kai su Allah yake jin kansu, ku ji kan na ƙasa sai na saman ku ya ji kanku. Garaɓasa ta 66, gyara tsakanin jama'a, yin sulhu tsakanin jama'a, gyara tsakanin alaƙa ta miji da mata, ko ta aboki da aboki, ko ta ɗa da uba, ko ta wani da wani da suka ɓata, ka shiga ka gyara tsakaninsu, kai musu sulhu, ka samu wannan garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana ba ku labari ba da aikin da ya fi kai azumi, kai sallah, kai sadaka? Sahabbai suka ce, wanne ne ya Rasulallah? Ya ce, gyara tsakanin jama'a da suka samu matsala. Duk mutumin da ya shige gaba ya gyara tsakanin jama'a da suka samu matsala, ladansa ya fi na wanda ya azumi, ya sallah, ya sadaka. Garaɓasa ta 67, kyakkyawan hali. Mutum ya siffatu da kyakkyawan hali zai samu wannan garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, me yafi saurin kai mutane aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abin da yafi kai mutane aljanna shine tsoron Allah da kuma kyakkyawan hali. Garaɓasa ta 68, kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kunya tana cikin imani, kuma imani yana aljanna. Fitsara tana cikin jafa'i, jafa'i kuma yana wuta. Garaɓasa ta 69, gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na umarce ku da yin gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta, nagarta kuma tana kai mutum aljanna. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito.
Garaɓasa ta 70, juriya da rangwame da haɗiye fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani sahabi, haƙiƙa kana da wasu halaye guda biyu da Allah yake son su, su ne haƙuri da bi sannu-sannu. Kana da juriya, kana da bi sannu-sannu. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 71, gaisawa da jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani musulmi da musulmi da za su haɗu su yi musafaha face sai Allah ya gafarta musu zunubinsu kafin su rabu. Garaɓasa ta 73, sakin fuska da murmushi a fuskar jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kada ka wulaƙanta aikin alkhairi ko mai ƙanƙantansa, ko da ka gamu da ɗan uwanka ne ka saka masa fuska kai masa murmushi. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 73, sauƙi a cikin kasuwanci wajen siye da wajen siyarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ji kan bawa mai sauƙi idan zai siya, mai sauƙi idan zai siyar. Al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 74, rufe ido ga barin abin da Allah ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duba wani mashi ne mai guba daga cikin masussukan Iblis, wanda ya batta saboda tsoron Allah, Allah zai musanya masa da imani wanda zai dinga jin zaƙinsa a cikin zuciyarsa, zai dinga jin zaƙin wannan a cikin zuciyarsa. Na 75, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ga abin ƙi daga cikinku ya canza shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya amfani da harshensa ya wa'azi, idan ba zai iya ba ya ƙi abin a zuciyarsa, wannan shine mafi raunin imani. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 76, zama tare da mutanen kirki, zama tare da mutane na ƙwarai wanda za ka ƙaru da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mutane ba su zauna ba a wani guri suna ambaton Allah, face mala'iku sun kewaye su, rahama Allah ta lulluɓe su, nutsuwa ta sauka a gare su, kuma Allah zai ambace su a gurin mala'iku da suke tare da shi. Al'imam Muslim ya rawaita wannan hadisi. Na 77, kiyaye harshe da kuma gaba gabarin aikata saɓo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya lamunce min tsakanin bakinsa ya kuma lamunce min tsakanin ƙafafuwansa, ni kuma zan lamunce masa aljanna. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Garaɓasa ta 78, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya min salati ƙafa ɗaya, Allah zai masa salati ƙafa 10. Al-Imam Muslim ya rawaito. Garaɓasa ta 79, aikata aiki na ƙwarai da kuma yaɗa ko nunawa wani ya aikata alkhairi, kai ma ka samu ladan alkhairin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wani abin kirki sadaka ne, wanda ya nuni zuwa ga alkhairi kuma wani ya aikata kamar shi ya aikata. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. A wani yake cewa, wanda ya nuni zuwa ga aikin alheri a aikata, to yana da ladan wanda ya aikata. Al-Imam Muslim ya rawaito. Garaɓasa ta 80, kira zuwa ga addinin Allah. Duk wanda ya wa wani wa'azi ko ya karantar da shi ko ya jawo shi cikin addinin Allah ko ya jawo shi zuwa ga halaye da za su ƙara inganta shi a cikin addinin Allah, shi ma ya samu wannan garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada irin kwatankwacin ladan wanda ya bi shi, ba zai tauye masa ladansa da komai ba. Al-Imam Muslim ya rawaito. Garaɓasa ta 81, suturce jama'a. Kai wa mutum sutura, suturan nan ta kaya ce ko sutura ce ta ka gan shi kana wani kure, kai masa wa'azi baka kuma yaɗa shi ka ɓata masa suna ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bawa ba zai suturta ɗan uwansa bawa ba a duniya, face shi ma sai Allah ya yi masa sutura ranar alkiyama. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 82 shine yawan haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani musifa da za ta samu musulmi, na rashin lafiya ne ko na baƙin ciki ne ko na ɓacin rai ko na damuwa, hatta ƙaya da ya taka sai Allah ya kankare masa kurakuransa sakamakon wannan. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan. Garaɓasa ta 83, Yin addu'a a gurin da ka tashi bayan an yi hira ko an yi zama an tashi, a yi wannan addu'a, ita ma tana da garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya zauna a wata majalisa aka yi surutai iri-iri, sannan kafin ya tashi daga wannan guri sai ya ce, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, face sai an gafarta masa kurakuran da ya aikata a wannan majalisi. Garaɓasa ta 84, sallar raka'a biyu. Idan mutum ya aikata zunubi ya sallar raka'a biyu ya nemi gafarar Allah. Ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu wani bawa da zai aikata zunubi sannan ya kyautata alwala ya tashi ya sallah raka'a biyu ya nemi gafara Allah, face Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Garaɓasa ta 85, tarbiyyan ‘ya'ya mata da kuma kula da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake da ‘ya'ya mata guda uku ya tsaya ya kula da su, ya tausaya musu, ya musu kyakkyawan tarbiyya, ya aurar da su, aljanna ta tabbata a gare shi. Garaɓasa ta 86, kyautatawa zuwa ga dabbobi. Hatta dabba ɗin nan mutum yana iya shiga aljanna sakamakon kyautata mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika wani mutum ya ga kare yana kartar ƙasa saboda ƙishirwa, sai ya cire kuffi takalminsa kafa ciki da ke kafarsa, ya cire ya je ya kamfato masa ruwa ya bashi ya sha. Allah subhanahu wata'ala ya gode masa sakamakon ya shayar da kare kuma ya shigar da shi aljanna. Al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi, a wata ruwayan an nuna mace ce. Garaɓasa ta 87, rashin tambayan mutane wani abu. Mutum kada ya zama mai roƙo, mai bara, mai tumasanci, mai maula. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya lamunce min ba zai zama mai yawan barace-barace ba, ni kuma zan lamunce masa shiga aljanna. Garaɓasa ta 88, yawan hailala da yawan tasbihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100 kullum, ta zame masa daidai da ‘ya'yanta bayi guda 10, kuma za a rubuta masa lada guda 100, a kankare masa zunubi guda 100, kuma ya zame masa kariya da tsari daga shaiɗan a wannan rana har sai ya yammatu. Ko babu wanda ya zo da wani aiki da ya fi nasa sai mutumin da ya zo da aiki fiye da kwatankwacin haka ko ya aiki fiye da haka. Wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 kullum, za a kankare masa zunubinsa ko da ya kai yawan kumfan kogi. Al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Garaɓasa ta 89, yin sadaka mai gudana. Mutum ya dasa wani aikin alheri da ko ya mutu za a ci gaba da ambatonsa da wannan aikin na alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mutum ya mutu aikinsa ya tsaya face ƙwaya uku: sadaka mai gudana, ko ilimin da za a amfani da shi bayansa, ko kuma ya baɗa na gari yana yi masa kyakkyawar addu'a. Al'imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Gara ɓasa ta 90, zaburar da mata zuwa ga sadaka, wato mata su dinga yawaita sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ku mata, ku yi sadaka ko da da wato kayan kwalliyarku ne, domin an buɗe mun wuta na ga mata da yawa a ciki, da aka ku yi ta sadaka. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 91, wato bayar da abinci a gida ga mai buƙata, almajiri ne, bako ne, makoci ne, a bashi abinci, wannan yana daga cikin abin da yake da garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan mace ta ciyar daga abincin gidan mijinta ba mai barna ba, tana da lada na abin da ta ciyar, mijinta yana da lada na abin da ya kawo. Mai tsaro in suna da mai gadi ma ko mai tsaron wannan dukiya, shi ma yana da lada. Babu kuma wanda za a toye wa lada daga cikinsu, za a ba su lada kwatankwacin kai ɗaya. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Gara ɓasa ta 92, yawaita aikin alheri, ka bayar ya fi ka karɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hannu maɗaukakiya ta fi alheri daga hannu maƙasƙanciya. Hannu maɗaukakiya ita ce mai miƙawa, Hannu makaskanciya ita ce mai karɓa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 93, yin gaskiya a cikin siye da siyarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, masu ciniki guda biyu suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka yi bayani, sai a sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Idan suka yi ƙarya suka ɓoye aibi, sai a shafe albarkar kasuwancinsu. Al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 94, taimakawa musulmi in ka same shi a halin da yake buƙatar taimako, kowane iri ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yaye wa musulmi baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙan cikin lahira. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 95, rashin cutar da musulmi. Kada mutum ya cutar da kowa. In akwai yadda za ka yi ba za ka cuci kowa ba, to ka yi hakan. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wane musulunci ya fi daraja a cikin musulmi. Manzon Allah ya ce wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa, suka kuɓuta daga hannunsa. Al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Garaɓasa ta 96, bayar da taimakon gaggawa da agaji ga wanda ya shiga halin da yake buƙatar irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wata gaba ta musulmi in ya aiwatar da ita sadaka ce. Mutum ya taimaka wa ɗan uwansa ya ɗora kaya ko ya sauke daga kan dabbarsa, ya samu ladan sadaka. Al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 97, nema wa wani alfarma ko shige masa gaba, kai masa alfarma a inda bai isa ba, ka nema masa aiki ko ka nema masa karatu ko ka nema masa taimako ko ka kai shi ya ga wani babba da zai yi masa wata hanya ya samu wani abin kirki wanda ba zai iya kaiwa ba sai da kai. To yin wannan din shi ma ba asara ba ne, yana da tasa garaɓasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi alfarma za a ba ku lada. Allah yana zartar da abin da ya ga dama akan harshen annabinsa. Al-Imam al-Bukhari rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 98, ci gaba da kyautatawa abokan mahaifin mutum ko da bayan mahaifinsa ya rasu, akwai garaɓasa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin mafi nagartan nagarta ci gaba da kyautatawa abokan da masoyan mahaifinka ko da bayan rasuwarsa. Har Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Garaɓasa ta 99, kyautata magana. Mutum ya kiyaye bakinsa, wato kada ya dinga faɗar kalmomi munana. Manzo Allah ya ce ka kiyaye wuta ko da da tsagin dabino ne ka yi sadaka. Kuma idan mutum bai samu abin da zai bayar ba, to ya faɗi kalma mai daɗi, ita ma sadaka ce. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Garaɓasa ta 100, tausasawa waɗanda suke ƙarƙashinka da ma'aikatanka da kuma jin kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Allah, wanda ya jibinci wani al'amari na shugabanci na al'ummata, Allah ya tsananta musu, ka tsananta masa. Allah, wanda ya jibinci wani al'amari daga shugabancin al'ummata ya tausasa musu, to Allah shi ma ka tausasa masa. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Nan za mu tsaya, za mu ɗora a kan garaɓasa ta 101.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.